Kamata kowa ya san musabbabin abin da yasa ƙasar America ba ta so kuma take jin haushin ƙasar Iran akan tana haɗa makamin nukiliya. Ku bani minti 1 zan warware muku asalin musabbabin dalilin. Tarihin dogo ne, amma bara na fara muku daga 2015. A shekarar 2015 an sani wata yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashe guda shida. Ciki akwai UK, France, China, Russia da kuma Germany. A lokacin an saka ƙasar Iran wani takunkumi. To na agreement ɗin fa yace za a cire ƙasar Iran takunkumi, amma fa za ta daina haɗa makaman nukiliya. Cikin wannan yarjejeniyar da aka kulla fa, an yi ƙasar Iran ta yarda da cewa fa duk kullun za ana shigowa cikin ƙasar Iran ana inspection, ana duba, ana tabbatar da cewa ƙasar Iran ba ta haɗa makaman nukiliya. Wanda a tarihin duniya babu wata ƙasa da ke haɗa nukiliya ta yadda a dinga mata wannan inspection, amma ƙasar Iran ta yadda. Kuma aka cire mata wannan takunkumin da aka ɗora mata. Ƙasar Iran ta ci gaba da doka har sai da shekarar 2018 zuwa lokacin da Donald Trump ya hau mulki na farko. Yana hawa sai ce wannan deal ɗin da aka yi da ƙasar Iran fa banzan deal ne, sai cancel wannan deal ɗin da aka yi da ƙasar Iran. Ya ƙaƙaba ƙasar Iran takunkumi. Ya ƙaƙaba ƙasar Iran takunkumi a 2018 fa, shi su kuma suka ce fa ai to tun da ya ƙaƙaba musu takunkumi, su kuma ba su koma yin abin da suka fara yi da, wato haɗa makaman nukiliya. Amma fa ko lokacin da aka sani agreement da ƙasar Iran fa, an hana su haɗa makaman nukiliya, amma ba hana su haɗa makamai masu linzami ba, wato missiles. Sun ci gaba da haɗa wannan makaman da yawa. To Trump sai ya wance kai da wannan jini da aka yi fake cewa ai wannan makamai masu linzamin da Iran take haɗa shi ma haɗari ne. Da an kula da ƙasar Israel ta raba mata makamai masu linzami, ƙasar Iran ta rama da wanda take haɗa a cikin gida. To Trump sai ƙaƙaba Iran takunkumi a shekarar 2018 fa, sannan kuma ya hana su haɗa makaman nukiliya. Kuma ya buƙaci da su haɗa makamai masu linzami, wato missiles. Su ko suka ce wallahi ba zai yiwu ba. Shine suka ci gaba da haɗa makaman nukiliyar su. Donald Trump da ya sauka sai ya dawo mulki a wannan shekarar 2025. Sati 2 da suka gabata ne fa Benjamin Netanyahu yake kai wa Donald Trump ƙara cewa fa sauran sati 5 rage ƙasar Iran su gama haɗa makaman nukiliya ɗinsu. A ina jiyo bayanan sa hoto shine fa Donald Trump fa shi ma ya fa ya abin ya ɗau zafi. To shine Benjamin Netanyahu ya harba makamai domin ya harbe makaman nukiliya, sai ci nasara har ya kashe musu scientists wajen guda nawa ne ban manta ba. Ya ƙona musu wajen da ake haɗa nukiliya na farko. Wani Donald Trump ya fito ya bi bayan shi fice abin da ya rare mutane da suka ce bai kyauta ba ƙasar Saudi Arabia. In ba ku manta ba, ai na fara baku labarin tun daga lokacin da aka yi wannan abin. To dai in ka haɗa wannan labarin da na baya, shi abin ina ga zai fara baku magana ma'ana abin da yasa ake wannan yaƙin yanzu. Kamar yadda aka saba, kada ku nisa, Alhaji Abis ɗin kun gaja zai kawo muku sabbin abubuwan da suke faruwa. Allah sa mu dace. Wani abu da ban gaya muku shine ba, shi ita ƙasar Iran, shi ƙasar Donald Trump, ko yanayin Donald Trump, shi dalilin da yasa ya cire ya sai kakaba Donald ya dawo da ya kakaba wa ƙasar Iran takunkumin da aka tsige musu a 2015, a shekarar 2018, da kuma ya ce hana su, zai ce sai sun daina haɗa makaman nukiliya da kuma makamai masu linzami fa, shine su yake sa musu takunkumin da za su kawo da kafafuwarsu su zo su nemi afuwa ko kuma a zo a ƙara zaunawa a yi sulhu da su fa. To su kuma ƙasar Iran kun san su fa, taurin kansu no da shek fa, suka ce ba sai da ba, suka yi banza da shi, suka ci gaba da haɗa makaman nukiliya ɗinsu. To shi makaman nukiliya ko san shi fa, makami ne da ake ajiye shi wanda in ka harba shi zai iya tashin gari. In dai ƙasa tana tare da shi fa, kamar mulki tana tare da ƙarfi, tana da wani izza ne fa, ta iya abin da ta ga dama fa, abin a lokacin da take so, ta yadda take so. To ƙasashen da suke kusa da Iran fa abin ya tsorata su fa. To ba ma iyaka haka ba, su ma Turawan ba su haɗa wannan makaman nukiliya domin ba a so ƙasa ta ci gaba da shiga yaƙi. To dan yanke muku dogon labari ya koma gajere dai, aka dai aka dinga kai ruwa rana ana kai kawo, shine aka kawo yanzu. Kuma in ka biyo labarin tun farko abin zai baka ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.